Ina so zan yi magana akan abin da ya faru da issue na da muka tashi da shi a Kano na resigning ko sauka daga aiki da Malam Ibrahim Aminu Daurawa ya yi daga hukumar Hisba. Ina so zan yi ɗan tsokaci kaɗan da kuma a iya gwargwadon fahimtata. So zai iya yiwa fahimta da diba da cewa na yi gaggawa cikin yin magana ba tare da na bi diddigi a bisa ɗabi'ata yadda na saba, ba na yin magana kai tsaye sai na yi bincike mai zurfi a kai kafin in iya cewa wani abu. Amma wannan karo na yi gaggawa, so zai iya yiwa fahimta na ya iya zama kuskure. Wato abinda na farko da mai girma gwamna ya yi a jiya da ba lokacin da ya kamata a yi ba. Misali, a matsayin shi na waliyul amr, wanda Hisba da shugaban Hisba da salihai mutanen kirkin Kano da mutanen banzan Kano duk suna ƙarƙashin damƙawar amanan shi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora masa. Hakika idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tambayi Abba Kabir Yusuf, Injiniya Abba Kabir Yusuf, His Excellency, akan Murja, to fa Allah zai tambaye shi akan Hisba da shugaban Hisba da ma'aikatan Hisba waɗanda ka ba aiki, ya suka gudanar. Hakika abin da ya faɗa in dai yana faruwa, to abu ne da ya kamata hukumar Hisba su ɗauki abin a matsayin wasici ko nasiha daga jagora shugaba don gyarawa. To amma matsalar guda ɗaya inda kuskuren shi His Excellency yake, a lokacin da ya gana ba lokacin da ya kamata ya yi magana. Mun case ɗin Murja ya riga ya ci Kano, kai ta gidan yari da fitar da ita da abin da wannan ya biyo baya da fitowa da ta yi bidiyo tana cewa ana abu kaza a Kano a Hisba in an kama mutane, sai ya zo ya yi wannan maganar. So ni da abin da na so mai girma gwamna, ko da yana da niyyar ya ja hankalin hukumomin Hisba akan wannan aikin, to ba kamar yanzu ya kamata ya ba. Sai ya bari case ɗin Murja ya kwaranye, kai ba laifi ya bari nan da shekara ɗaya ma abubuwa sun wuce, labarin Murja ya wuce, in ya so sai ya yi magana. Amma gaskiyar ka san malamai masu hikima suna cewa duk mutumin da zai yi magana wajibi ne ya auna abubuwa. Daga ciki, me zan faɗa? Na biyu, ya diba su waye za su saurare ni in na faɗa. Na uku, ya duba yaushe ne zan faɗa. To gaskiyar lamari inda mai girma gwamna ya kuskure shine, da dukkan girmamawa, bai kamata in ce kuskure ba, wato duk inda aka ɗan samu matsala a jawabin mai girma gwamna shine lokacin da ya yi bayanin ba lokacin da ya kamata a yi bayani ba ne gaskiya. So saboda wannan matsalolin da na yi ishara zuwa gare su. Amma lallai lallai babu wani dalili da hukumar Hisba za su shi wajen ta sai su yi ƙoƙari hukumar da akwai kame da suke yi suna zuwa gidaje, wato wajen masu baɗala daga cikin mata, to da sai su yi amfani da mata 'yan Hisba duk lokacin da za a je operation a wajen mata. Sannan a wasu dai maganganu irin waɗannan. So ba zan tsawaita ba, ina so in ce kuskuren mai girma gwamna a lokacin da ya yi magana ba lokacin da ya dace a yi magana ba ne. Wannan kenan. Abu na biyu, shi kuma mai girma kwamandan Hisba, a Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, cikin abin da yi gaskiya ya burge ni da ya yawan Ibrahim Daurawa ya san kissar sai na Abu Huraira da abin da ya faru da shi lokacin yana gwamna, ina zato a Yemen, da abubuwan da suka faru. Sai na Umar, zamanin khilafan sai na Umar, ya tuhume shi da wasu abubuwa, ya kirawo shi, ya ƙwace mulki, ya hukunta shi, ya ƙwace dukiyar shi da yake zaton ya tara su ne ta rashuwa. Daga baya sai na Umar da bincike, mutanen Yemen siyasa ce ta sa aka faɗa ma haka aka Abu Hurairah, amma ba gaskiya ba ne, mutumin kirki kaza kaza, ba mu taɓa gwamna kamar shi ba. Sai na Umar yayi nadama, ya kirawo sai na Abu Hurairah, ya ba shi haƙuri, ya nemi ya yafe masa kuskuren da ya na hukunta shi ba bisa dogon bincike ba, ya kuma nemi ya dawo ya koma gwamna. Sai na Abu Hurairah ya ce, na yafe maka abin da kai. Mukamin ba da yabo ba. Aka zo gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, gashi kana nema ka rabo da mukamin ba da yabo ba. To ina ganin kayi iya ƙoƙarinka da ijtihada, duniya gyara kake so, tunda baka samu muwafaka ba ka bari. Amma ina roƙonka ka kalli musulunci, ka kalli jihar Kano, ka kalli umarnin Allah da ya mana na kai kasancewa mu khairu ummatin, kuntum khairu ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Khairiyyar mu fal ummar manzon Allah mun same ta ne saboda imani da kuma umarni da kyakkyawan aiki da hani da shugabancin Hizba ya zamana ya samu goyon baya daga wurinka, mai girma kwamanda. Sannan kuma mai girma gwamna ya fito ya baka hakurin abin da kai ya yi maka, kuma kai ma ka faɗa wa al'umma ka yi kuskuren gaggawar yanke hukunci. Mun san dama a tasarrufa fil hukm yurithu nadam, kasancewa a yi gaggawa a hukunci dole a samar da nadama. So gaskiyar lamari dai, ku biyu da tare da dukkan girmamawa, kun girme ni a gogayyar lamarin rayuwa, kun girme ni a shekaru, har a ilimi ma da gaske, kuma ina yi